Jama'a salamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Gimbiya Sulaiza ta fita bayan gari zuwa bakin wannan kogon daji. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Nan take Gimbiya Sulaiza ta zara takobinta, sannan ta saro ice ta yaye yanar da ke jikin ƙofar shiga kogon, kuma ta kunna wutar ice ta shiga cikin kogon, tana tafiya a hankali tana haska hanya, tana waige-waige da dube-dube game da kasa kunnuwa domin ta ji daga inda za ta fara jiyo motsin wannan macijiyar. Bisa mamaki sai Gimbiya Sulaiza ta ji shiru, ba ta ji motsin komai ba har ta isa tsakiyar kogon inda ta iske wannan dukiya mai tarin yawa ta lu'ulu'u da zinare. Kwatsam sai ta ɗaga kanta sama, aikuwa sai ta yi arba da murtikikiyar macijiya ta kanannaɗe dutsen gaba ɗaya da ya rufe saman kogon, ta yi gammo kuma ta fasa kai. Ashe dama tun sa'ad da Sulaiza ta shigo cikin kogon tana sama tana kallon ta. Ko da Sulaiza ta yi arba da wannan macijiya sai ta firgita ainin, ta ji tsoro ya baibaye ta a karin farko a rayuwarta, domin ko a wajen masu zana taswira ba ta taɓa ganin an zana macijiya mai girma da tsawon wannan ba. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin macijiyar da Sulaiza. Macijiyar ta fara sauko da kanta ƙasa a hankali, ita ma Sulaiza sai ta zara takobinta a hankali, ya zama na cewa kowannensa zuciyarsa cike take da mugun nufi. A daidai wannan lokaci macijiyar ta kawo Sulaiza mugun sara, ita ma ta gama zaro takobinta. Cikin zafin nama Sulaiza ta daka tsalle ta kaucewa saran macijiyar, kuma ta danƙara mata takobi a kan. Nan take tartsatsin wuta ya tashi sakamakon haɗuwar takobin da kan macijiyar. Bakin macijiyar ya saru wani dutse da ke dab da inda Sulaiza ta yi tsalle ta bari. Nan take dutsen ya ragargaje tamkar ƙatuwar guduma aka sa aka doke shi. Kawai sai Sulaiza ta ga kaifin takobinta ya dakushe, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, domin ta fahimci cewa sara da suka ba za su yi tasiri ba a jikin wannan macijiyar. Nan take zuciyarta ta karaya, ta yi nadamar wannan ganganci da ta yi na kawo kanta cikin wannan kogon macijiya. Abu na farko dai ta san cewa ba za ta iya gujewa macijiyar ba, domin kafin ta juya ta yi taku ɗaya tun macijiyar ta mako ta da kanta ko da jelarta. Nan fa Sulaiza ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta ceci rayuwarta, amma sai ta rasa irin dabarar da ya kamata ta yi. Tana cikin wannan tunani ne macijiyar ta kawo mata fyaɗa da jelarta. Sulaiza ta sake daka tsalle ta bar inda take, jelar macijiyar ta dira akan wani ƙaton dutse. Nan take shi ma wannan dutse ya rugurguje. Nan fa aka kace da masifaffen artabu tsakanin macijiyar da Sulaiza. Ya zama na cewa macijiyar tana mai kai mata hare-hare da kanta da jelarta, ita kuma ta dinga kaucewa da tsalle-tsalle. Nan da nan suka birkita kogon gaba ɗaya ya fara rugushewa. In ban da Gimbiya Sulaiza tana da matuƙar zafin nama da jarumtaka gami da juriya, da cikin ƙanƙanin lokaci macijiyar za ta hallaka ta. Sai da aka shafe sa'a 3 cur ana wannan ɗauki ba daɗi, har ya zama na cewa kogon dutsen gaba ɗaya ya rugurguje, ya baje a ƙasa tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen, saboda dukan macijiyar da ta ringa kaiwa da jelarta da kanta. Amma ko sau ɗaya ba ta sami nasarar taɓa jikin Gimbiya Sulaiza ba. Ita kanta macijiyar ta yi tsananin mamaki ganin irin jarumtakar Gimbiya Sulaiza gami da juriya da zafin nama, domin ba ta taɓa haɗuwa da wani jarumi da ya wahalar da ita haka ba. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta ga kogon dutsen gaba ɗaya ya ruguje, ta sami hanyar da za ta iya gudu. Sai ta tunanin guduwar, amma kuma sai wani tunani ya faɗo mata a ranta na cewar macijiyar za ta iya afkawa cikin gari. Idan kuwa ta shiga cikin gari babu wanda ya isa ya tare ta, don haka bata san iya adadin miliyoyin rayukan da za a yi asara ba. Nan take Gimbiya Sulaiza ta zuciyar ta ƙiƙashe ga barin tsoro. Ta gwammace ta mutu a ƙoƙarin kawar da wannan macijiya maimakon ta bar ta ta afka cikin gari. Nan take Gimbiya Sulaiza ta daina guje-guje, ta fara kaiwa macijiyar sara da suka, kuma sai ta ci gaba da tsalle-tsalle har ma tana hawa da sauka akan gangar jikin macijiyar. Tana saran kowanne ɓangare na jikin macijiyar domin ta gano inda lagon macijiyar yake. Ko da macijiyar ta ga Sulaiza ta sauya wannan salon faɗa, sai ita ma ta fusata ta fara amfani da dukkan ƙarfinta domin ganin ta hallaka ta. Al'amarin da ya janyo faɗan nasu ya ƙara tsamari kenan. A can cikin birnin Lero kuwa, tun sa'ad da aka fara gumurzun a can kogon macijiya, mutanen gari suka san cewa lallai yau babu lafiya, domin tun daga can ɗin ana iya jiyo ƙarar macijiyar da kuma ƙarar rushewar kogon. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowa kenan, mutane suka firgice, aka kama guje-guje da iface-iface, domin jama'a sun zata cewar Tuni macijiyar ta fito daga cikin kogon ta ɓarko cikin gari. A wannan lokaci Sarki Huraisu yana zaune a fada ana tafiyar da harkokin mulki. Ko da jiyo rurin macijiyar da ƙarar fashewar kogon, nan take sai ya miƙe zumbur ya ba da umarnin a shirya dakarun yaƙi masu yawa. Nan take shi ma ya ruga zuwa cikin gidan sarauta, ya isa turakarsa ya ɗamarar yaƙi ya fara ɗebo makamansa. Yana cikin wannan shiri ne Sabira ta shigo cikin turakar cikin ɗumauta tana mai zub da hawaye. Ta dube shi ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa yau fatin safe ba a ga Gimbiya Sulaiza ba. Anya ko ba ita ce ta je kogon sirri ta tsokano wannan macijiya? Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Huraisu ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Ki tuna cewa fiye da shekara 40 baya da suka shuɗe ba a sake jin ɗuriyar wannan macijiya ba a wannan birni. Kakana da ɗan uwana ma Muraisu sun fafata da ita ba su sami nasarar komai ba. Lalle kuwa ni ma yau sai na fuskanci wannan tsinanniyar macijiya. Idan har ta kashe mini ‘'yata ba zan saurara mata ba, sai dai ni ma ta kashe ni. Ko da gama faɗin haka sai sarki ya kimtsa cikin gaggawa ya fita ƙofar filin fadar. Ya hau dokinsa ya jagoranci dakarun yaƙi mutum 200,000 suka fice daga cikin birnin suka dirfafi inda kogon macijiyar yake. Tafiyar rabin sa'a suka yi suka iso kogon. Da isowar suka ga abin al'ajabi irin wanda ba su taɓa gani ba, domin sun iske Gimbiya Sulaiza tana yin mugun artabu da macijiyar. A wannan lokaci Sulaiza ta sami raunuka har guda uku a jikinta, gashi dai jini na zuba a jikinta amma bata sare ba, tana daɗa ci gaba da yaƙar macijiyar. Ko da Sarki Huraisu ya ga halin da ‘'yarsa ke ciki sai ya fusata ainihin ya zara takobinsa ya duro daga kan dokinsa ya falfala da gudu zuwa kan macijiyar da nufin ya kai wa Sulaiza ɗauki. Su kuwa sauran dakarun yaƙin lokacin da suka yi arba da wannan macijiya sai suka ga tsananin girmanta da tsawonta, kuma suka ga yadda take ragargaje dukkan dutsen da ta maka da jelarta ko kanta, sai suka birgice ainihin suka ɗumauce. Wasu ma ba su san sa'ad da suka fara sakin fitsari a wanda ba. Masu ƙarfin hali ne suka iya fara ja da baya, waɗanda kuwa suka razana ainihin sai dai kaga sun sume daga tsaye. Lokacin da Sarki Huraisu ya kai wa Sulaiza ɗauki, suka ci gaba da yaƙar macijiyar su biyu, sai artabin ya ƙara tsamari fiye da farko domin macijiyar ta ƙara fusata. Cikin shammace kuwa macijiyar ta make Sarki Huresu da jelarta, nan take ya tsalle sama kamar an cilla shi daga cikin baka, ya maku a jikin wata bishiya ya faɗo ƙasa a mugun hali mai kama da suma, har jini na bulbulowa ta cikin hancinsa da bakinsa. A jikinsa kuwa inda macijiyar ta doka da jelarta tamkar adda aka sa aka yi masa wawan sara guda biyu, domin wajen ya dare jini na zuba. Ko da Sulaiza ta ga abin da ya faru da mahaifinta sai ta fusata ainihin ta kurara uban ihu cikin zafin nama ta daka wawan tsalle ta dira akan macijiyar, ta caka mata 'yan yatsun hannayenta biyu a cikin idanunta. Sai gashi ta ƙwaƙule idanuwan macijiyar, aiko sai jini ya ɓalle tamkar an saki ruwan teku. Nan take macijiyar ta silale ƙasa matacciya. Ko da ganin wannan gagarumar jarumtaka da Sulaiza ta yi, sai dakaru suka ruɗe da shewa da ihu suka kama yi mata jinjina. Ita kuwa Sulaiza ko kallon su bata yi ba, sai ta ruga inda mahaifinta yake ta rungume shi tana mai rusa kuka. Cikin gaggawa aka ɗauke Sarki Huraisu aka koma cikin birnin Lerub, aka kai shi cikin turakarsa aka shimfiɗe shi, likitoci suka taru a kansa suka kama aikinsu. Sai da bata motsa da ko ina ba sai da ta ga Sarki Huraisu ya farfaɗo, sannan hankalin ta kwanta. Ko da Sarki Huraisu ya buɗe idanu ya tsinci kansa a raye, sai ya cika da tsananin mamaki da farin ciki. Cikin matuƙar ƙarfin hali ya buɗe baki yana mai duban Sulaiza ya ce, ya ke ata, me ya faru ga macijiya? Ko da jin wannan tambaya sai Sulaiza ta yi murmushi ta ce, na kashe ta. Da jin haka sai Huraisu ya ƙara cika da mamaki ya ce, ke koya aka kika kashe macijiyar da ta gagari ubana da ɗan uwana Muraisu? Nan take Sulaiza ta zayyane masa duk abin da ya faru. Ko da jin haka sai Huraisu ya sake cika da tsananin farin ciki ya ce, ‘'yata, ki sani cewa tabbas kin ajiye abin tarihi wanda har abada ba za a iya mantawa da shi ba. Saboda haka lallai zan sa a je a saro kan wannan macijiya a rataya shi a jikin gunkin da ke cikin fada domin ya zamo abin tunawa da wannan jarumtaka da kika yi. Kamar yadda Sarki Huraisu ya faɗa haka al'amarin ya kasance. Wato sai da aka je aka saro kan wannan macijiya aka ƙwaƙule komai na jikinta ya zama na cewa sauran ƙwarangwal ɗin, sannan aka rataye shi a jikin wani gunki da ke cikin fada wanda aka sassaƙa shi cikin kamannin Gimbiya Sulaiza. Kai idan ma mutum bai taɓa shiga fadar ba, idan ya ga wannan gunki sai ya yi zaton Gimbiya Sulaiza ce a tsaye a wajen, sai dai idan ya ga Ba ta motsi, sannan zai gane cewa gunki ne ba ita bace. Fatar wannan macijiya ko sai aka ɗauko ta aka yi ado a bangon da ita a cikin fadar gaba ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa aka kasa mantawa da wannan gagarumar jarumtaka wacce Gimbiya Sulaiza ta yi, domin ta shiga cikin kundin tarihin ƙasar, kuma al'amarin nan a rubuce har yau har gobe. Jarumtaka ta biyu wacce Gimbiya Sulaiza ta yi ita ce, bayan birnin Lerub kuwa akwai wani tsohon kogi wanda shi ma fiye da shekara 40 baya ba a iya shan ruwansa, kuma ba a iya shiga cikinsa, domin duk wanda ya shiga cikin ruwan sunansa gawa. Ba komai ne ke hallaka mutane da dabbobi a cikin kogin ba face wata hatsabibiyar halitta mai siffa iri biyu. Daga kan halittar zuwa cibiyarta siffar mutum ce, amma daga cibiyarta zuwa ƙasa siffar kada gare ta. Jelar halittar tana da tsananin kaifi tamkar zabira, duk abin da ta sara da ita sai ta dara shi gida biyu, kuma faratan hannayenta kaifi ne da su tamkar bakin takuba, kuma suna da tsini tamkar na mashi. Wani abin haushi shine halittar tana da siffa ne irin ta ƴa mace, domin ƙirjinta cike yake, kuma fuskar tana da tsananin kyau, ga gashi dogo baƙi siɗi gwanin ban sha'awa, amma duk wannan kyawu nata na banza ne, kyawun ɗan maciji ne, domin ta kasance azzaluma. Ita dai wannan halitta ta kasance mai tsananin mugunta da rashin imani, kuma ba ta da wani abinci face jini, walau na mutum ko na dabba. Babu illar wannan halitta shine kaifi da tsini baya tasiri a jikinta, haka ma tsafi. Fatake da dakarun birnin Lerub sun sha ƙoƙarin yaƙar halittar domin su kawar da ita, amma sun kasa, domin komai yawansu sai ta karkashe su ta shanye jininsu. Sarki Salmar da Sarki Muresa sun jarraba yaƙar wannan halitta, amma duk ba su sami nasara ba, da ƙyar ma suka tsira da rayuwarsu bayan sun sami mugayen raunuka tamkar ba za su rayu ba. Bayan kwanaki 40 ne da kashe wannan hatsabibiyar macijiya, Sarki Huresu ya sami lafiya ya warke sumul daga raunin da ke cikinsa wanda macijiyar ta yi masa a lokacin da ya je ceton rayuwar Suleza. A ranar ne Huresu ya sami damar fitowa fada ya zauna akan karagar mulki. Zamansa da suke da wuya sai aka ga Gimbiya Sulaiza ta shigo cikin fadar cikin shigar yaƙi. Fuskar ta cike da murmushi da annuri, al'amarin da ya matuƙar baiwa Huresu mamaki kenan, domin bai san dalilin da ya sa ta yi wannan shigar ba. Ko da shigowar Gimbiya Sulaiza fadar, sai maroƙan sarki suka shiga yi mata kirari suna koɗa ta: "Ga basadaukiya 'yar sadaukai, makashin hatsabibiyar macijiya." Sulaiza ta ƙaraso dab da karagar sarki Huresu, ta risina ta kwashi gaisuwa, sannan ta ɗago kai ta dubi sauran fadawan da ke zagaye da sarki, ta yi gyaran murya ta ce, "Ran sarki ya daɗe, na zo ne domin neman wata alfarma guda ɗaya a wajenka." Ko da jin wannan batu sai fadar ta yi tsit, kowa ya zuba ido kuma ya kasa kunne domin ya ji abin da Gimbiya Sulaiza za ta buƙata. Sarki Huresu ya dubi Sulaiza cikin murmushi ya ce, "Faɗi duk irin buƙatar ki ya ki ƴata, kowace iri ce, in dai ina da iko biya miki ita, lallai zan biya miki ita, domin kin fito mini da daraja ta, ba ma a nan ƙasar ba har gaba ɗaya wannan nahiya, sakamakon kashe shaiɗaniyar macijiyar da kika yi, domin a baya wanzuwar macijiyar ya haddasa tsananin tsoro a zukatan jama'ar gari har ma da baƙi masu shigowa. A halin yanzu harkokin kasuwancinmu sun ƙaru, sun ƙara bunƙasa fiye da da can ainu." Sa'ad da Sarki Huresu ya zo nan a zancensa, sai Sulaiza ta yi murmushi ta ce, "Zancen ka dutse ne ya abbana. Buƙatar da na zo maka ita ita ce, ina so ka yi mini izini na je kogon Sejul na yaƙi wannan muguwar halitta da ke cikinsa, na kawar da ita kamar yadda na kawar da macijiya, domin ita kaɗai ce mugun abin da ya rage a wannan birni namu, wanda yake kawo mana cikas a harkokin kasuwancinmu game da barazana ga jama'a bisa rashin samun kwanciyar hankali." Ko da Sulaiza ta zo nan a zancenta, sai hankalin kowa da ke fadar ya dugunzuma, aka ruɗe da hayaniya, aka hau kace na ce. Shi kuwa Sarki Huresu, saboda hankalinsa ya yi matuƙar tashi, sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi tagumi kawai, sai ya shiru yana tunani har zuwa 'yan daƙiƙu. Daga can ya ɗago kai ya dubi Sulaiza. A sannan ne fadar ta sake yin tsit tamkar mutuwa ta gifta, domin abin aji abin da sarki zai ce. Huresu ya gyara murya sannan ya dubi Sulaiza cikin nutsuwa ya ce, "Ya ki 'yata, ina so ki janye wannan buƙata taki, domin ina tabbatar miki da cewa wannan karan ba za ki tsira da rayuwarki ba. Muddin kika ce za ki je kogon Sujjin ki yaƙi wannan halitta, domin hatsabibancin ta ya ninka na waccan macijiyar da kika kashe sau uku. Mahaifinmu ma da baƙin cikin wannan halitta ya mutu, domin ya tsane ta ainihin fiye da yadda ya tsani wannan macijiya. Dalili kuwa shine ita wannan halitta Ta kashe mutane da yawan gaske, babu wanda ma ya san iya adadi, kuma har kwanan gobe bata daina barna ba. Tunda ta kasance da wanzuwarta babu wanda ta bari. Ita ko waccan macijiyar fiye da shekara 40 baya ba a ƙara jin inda take ba. Babu mai zuwa inda take. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta ji wannan jawabi daga bakin sarki, sai ta yi ajiyar zuciya ta ce, ya kai abbana, kamar yadda baka taɓa tsammanin cewa zan iya kashe waccan macijiya ba, ina mai tabbatar maka da cewa zan iya kashe waccan muguwar halitta, saboda ina ji a jikina cewa sa'a na gare ni. Ka tuna fa cewa mahaifinku da duk da kakanku duk sun kasa kawar da wannan macijiya, haka ma ɗan uwanka Muresu. Amma sai gashi ni a zamanina na kawar da wannan macijiya. Ina mai roƙonka bisa darajar karagarka, ka bar ni, ka bani wannan dama ga abin da zan yi. Ina mai tabbatar maka da cewa har abada hankalinka ba zai kwanta ba, kuma hankalina ba zai kwanta ba, kuma zuciyata ba za ta taɓa samun sukuni ba face na kawar da wannan muguwar halitta ta cikin kogin Saljas. Yayin da sarki Hure sai ji wannan batu, sai ya shiru ya shiga cikin kogin tunani har zuwa lokaci mai ɗan tsawo, sannan ya ɗago kai ya ce, ya ce ke ƴata, ki yi sani cewa na amince ki je ki yaƙi wannan muguwar halitta a cikin kogon Saljas, amma bisa sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko shine ke kaɗai ce za ki je, kuma ko ni da dakaruna babu wanda zai biyo bayan ki domin ya kawo miki ɗauki. Sharaɗi na biyu shine idan kika tafi daga wayewar gari zuwa faɗuwar rana muka ga baki dawo ba, mun san kin hallaka. Don haka zan sa a rushe gunkinki da ke tsaye a nan cikin fada, sannan zan sa a ƙone ƙwarangwal ɗin kan waccan hatsabibiyar macijiyar da ke da fatar jikinta domin a manta da tarihin ki jarumtakarki har abada. Hatta labarinki da ke cikin kundin tarihin masarautar nan sai na sa an yage iya shafin labarin naki an ƙone shi. Lokacin da sarki Hure ya zo nan a zancensa, sai ya ga Gimbiya Sulaiza ta yi murmushi, nan take ta ce, na amince da dukkan sharaɗin, kuma ta ƙara da cewa na rantse da darajar mahaifiyata, gobe daga wayewar safiyar kafin faɗuwar rana sai na dawo wannan fada ɗauke da kan wannan hatsabibiyar halitta. Haka faɗin hakan ke da wuya sai Sulaiza ta juya ta fice daga cikin fadar gaba ɗaya. Shi kuwa sarki Hure sai ya bi ta da kallo kawai cikin tsananin tashin hankali, domin bai taɓa zaton za ta yarda da sharaɗin da ya gindaya mata ba. A zatonsa idan ta ji waɗannan sharaɗi guda biyu za ta janye bisa ƙudurinta. Gaba ɗaya fadawan sarki da sauran jama'ar gari hankalinsa ya dugunzuma bisa jin cewa dagewar da Gimbiya Sulaiza ta yi akan sai ta je kogin Saljar ta yaƙi wannan muguwar halitta. Ba komai ne ya sa hankalin mutane ya dugunzuma ba face tsananin ƙaunar da suke yi wa Gimbiya Sulaiza bisa irin taimakon da take yi musu. Inda Sulaiza ta fara girma sai ya zama da cewa ta hana sarki Huresu duk irin zaluncin da yake yi a garin. Sace-sace ya ragu ainun, ya zama da cewa mutane suna samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk irin shawarar da Sulaiza ta baiwa sarki Huresu yana aiki da ita, saboda Allah ya jarabce shi da tsananin ƙaunarta, ko kaɗan baya son abin da zai so sa mata zuciya. Farin jinin Gimbiya Sulaiza ya bazu a ko'ina a cikin ƙasar Lairo, birni da ƙauye. Mutane ba su da wani buri wanda ya fi shiga sarki Huresu ya mutu, Sulaiza ta hau kan karagar mulki. Tunda Sulaiza ta taso ba ta taɓa sanin yadda aka yi mahaifinta ya zamo sarki ba, kuma mahaifiyarta Sabira ba ta taɓa ba ta labari ba. Ba komai ne ya janyo hakan face tsananin tsoron sarki Huresa da ake ji. Kowa ya san cewa duk wanda ya kuskure ya labarta wa Sulaiza wannan labari sai an sami saɓani tsakanin ta sarki, domin halayenta gaba ɗaya sun bambanta da na sarki. Sulaiza ta tsani zalunci da azzalumai. Tabbas idan ta ji cewa mahaifinta sai da ya kashe ɗan uwansa Muresi sannan ya hau karagar mulki, za ta tsane shi kuma ta guje shi. Dama tun Sulaiza na jaririya sarki Huresi ya sa aka yi shela a cikin birnin da ƙauye cewa duk wanda aka ji ya sake furta batun marigayi Muresi daga sannan har zuwa ƙarshen mulkinsa to a bakin ransa. Bisa wannan dalili ne tarihin sarki Muresi ya shuɗe tamkar ma bai taɓa wanzuwa ba. In banda a bakin sarki Huresu ma babu inda Sulaiza ta taɓa jin cewa mahaifinta yana da ɗan uwa wanda ya taɓa yin sarauta. Duk sa'ad da Sulaiza ta bijiro wa sarki Huresu batun labarin ɗan uwansa Muresi, sai ya kawar da zancen, ya nuna mata cewa baya son tuno da abin da zai ce ba shi cikin tsananin baƙin ciki. Haka kuma duk sa'ad da Sulaiza ta tambayi mahaifiyarta Sabirar batun labarin sarki Muresu, sai daga hankalinta ya zugunzuma ta kama kuka, don haka sai jikinta ya sanyi, ba za ta ƙara yi mata maganar ba. Lokacin da Gimbiya Sulaiza ta ji sarki ya aminta da buƙatar ta, wato ya amince Ta tafi kogin Saljus ta yaƙi wannan muguwar halitta. Sai ta cika da tsananin farin ciki ta ruga zuwa turakar mahaifiyarta. Da shigar da cikin turakar sai ta iske Sabirat a zaune a gaban madubi tana mai caɓa kwalliya. Sulaiza ta rungume Sabirat a baya ta baya cikin tsananin murna ta ce, "Ya ke ummi na, ki taya ni farin ciki. Sarki ya min izini gobe na je na kashe wannan muguwar halitta a cikin kogin Saljus." To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.